Faɗakar da al'umma, kowa na yabawa.
Da farko za na sa makakina.
Alwahda Afirka TV.
Sarkin da shi yayi raina.
Alwahda Afirka TV.
Sai salatukan ma'aikina.
Alwahda Afirka TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Yan uwa masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna maku lale marhaba da sake saduwa da ku da a wani sabon shiri a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau za mu kawo muku addu'an biyan bashi, ma'ana addu'an da za ka yi idan ana basussuka suka maka yawa, Allah ya hore ma abin da za ka biya wa'innan basussuka ɗin. Kasantuwar akwai 'yan uwa da suka biyo mu ta WhatsApp ɗinmu, suka mana magana cewa suna son addu'a, basussuka ya masu yawa, suna son a basu addu'an da za su samu su biya wa'innan basussuka ɗin. To hakan muka ga cewa to maimakon mu ba mutum ɗaya biyu, kuma alhali wannan tunan na amfanin jama'a ne gaba ɗaya, muka ce to bari mu yi wato karatu ta musamman wanda za mu kawo muku addu'a na biyan bashi. Daga cikin masu hikima, ko kuma in ce shugaban masu hikima, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, yana cewa a cikin wani zancensa na hikima cewa wato addain zillin bin nahar wa gammun bin lail. Shi bashi da rana akwai kaskanci ta yiwu saboda wani na bin ka bashi, wani unguwan ma ba za ka iya zuwa ba, ko wata hanyar ba za ka iya zuwa ba. Kai yakan kai ga wasu har sallan Juma'a, kamar yadda ya zuwa wajen fiƙiu, yanayin bashi na iya hana mutum ya je ya sallaci sallan Juma'a ko kuma ya canza masallaci. To wannan ya nuna ma cewa irin in mutum ba su suka masa yawa, irin yadda yake shiga cikin damuwa, yake samun takura, wasu wurare ba zai riƙa zuwa ba, wani wuri sai dai ya riƙa ɓuya gudun kada wanda yake bin shi bashi ya gan shi ya tambaye shi basinsa. Kun ga akwai damuwa da rana ke. So sannan abu na biyu, idan bashi ya mutum yawa, da daddare in ya zo bacci, idan ya fara tunanin irin basussukan da ake bin shi, yana iya sanya cikin damuwa da baƙin ciki, ya ma kasa bacci saboda bashi sun masa yawa. Sannan yau idan ka rasu, farko abin da ake fara tambaya bayan rasuwan kasuwa da wa suke bin shi bashi, suke bin ka bashi ko suke bin ta bashi, kafin ma a raba gado, wanda ya nuna cewa bashi wani abu ne da yake babba. Wannan ya sa ma har wa yau ana ba da zakka ga wayanda ake bin su bashi saboda su samu su biya basussukan da ake bin su. To ba tare da na cika mana dogon surutu ba, a kafin mu shiga bayanin wannan addu'a, muna roƙon arzikinku, musamman wayanda suke farko na zuwa wannan channel, ko kun ba ku riga kun danna mana subscribe ba, ku duba daga ƙasan wannan bidiyo, ma'ana wannan bidiyo da kuke kallo, daga ƙasan shi za ku ga inda aka rubuta subscribe, sai ku danna mana wannan alaman subscribe din. In kun danna, za ku ga wani alaman ƙararrawa ya fito, shi ma ku danna shi. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon bidiyo a sanar da ku. Rashin danna mana subscribe zai iya sa wani lokaci mai bidiyo mai amfani wanda za ku so shi, amma saboda ba ku yi subscribe ba, sai ya zama ba ku same shi ba. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kar ku manta ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu. A ita wannan addu'a yana da kyau a ce mu dage mu yi ta ne sosai, kamar yadda na faɗa mana a wani bidiyo da ne cewa yin addu'a sosai da dagewa da ɗaukar lokaci yana kana yi da tsammani da tawakkali da halartar zuciya a lokacin da kake addu'a yana taimakawa wajen ka samu biyan buƙata. Saboda haka wannan addu'an ba ta da adadi, ana son ka yi ta yin ta ne a koda yaushe da niyan Allah ya hore ma wato abin da zaka biya waɗannan basussuka da ake bin ka. So ba ta da adadi, ana son ka yi da yawa ne, ka yi ta yi. Kila kana iya yin bayan kowane sallah, kana iya yi cikin dare ma in ka tashi sallan daren ka ko wani addu'o'inka na dare kana iya yi.
Da izinin Allah, idan ka ɗauki lokaci kana wannan addu'a, Allah zai hore ma abin da zaka biya dukkan basussukan da ake binka. Zaka waye gari ba a binka bashi ko naira. Allah Ta'ala ya hore mana abin da za mu ci mu sha mu rufe asiri. Dukkan basussuka da ake bin mu, Allah ya hore mana abin da za mu biya. To kai tsaye ga addu'an kamar haka. Ga addu'an kamar haka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya farij alham wa ya munaffis algam wa muzhib al ahzan wa mujib da'awat al muttarin, ya Rahmanu ya Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimhuma, anta rahmani wa rahmanu kulli shay, farhamni rahmatan tughnini biha an rahmatin man suwak wa taqdi biha anni daina kullahu. Allahumma aghnini bi halalika an haramik wa bi fadlika amma suwak. Wannan ita ce addu'a. Da izinin Allah, wanda ya lizamta yana wannan addu'a, Allah zai yaye masa damuwa da dukkan basussukan da ake bin shi da yardan Allah. Kuma idan muka duba mafhum da ma'anan ita wannan addu'a din, kana cewa ya Allah mai ɗauke damuwa, mai yaye baƙin ciki, mai tafiyar da baƙin ciki, mai karɓan addu'an mabuƙaci, ya wanda yake shine mai rahama a duniya da lahira. Komai Allah shine yake masa rahama. Allah kamar rahama ba sai waninka ba, wato wanda zan wadatu da rahaman waninka, wato wani wanda ba Allah ba, ya zama kai kake min rahama, ya Ubangiji mahalicci na. Allah ka wadata da halal ɗinka in bar haram, kuma da falalanka ba tare da sai wani ya taimaka mani ba. To wannan da ita ce mafhumin addu'a ɗin a taƙaice, wanda addu'a ce mai ƙarfi wurin biyan bashi. Kuma ina fatan za ku ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta ku yi sharing, akwai wayanda suna da buƙatuwa irin wannan saboda su amfana. Ku yi liking ɗin wannan bidiyo. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.